والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 20 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 20 daidai ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratun Rum. Yau muna aya ta 33 za mu tashi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana buƙatar yan uwa su taimaka da addu'a. Dan uwa Alarama Baba Lawan ba shi da lafiya, yana kwance yanzu haka. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah ya warkar da shi. Muna tare da ɗan uwa Alarama Malam Kabiru Ibrahim, da shi za mu yi karatu insha Allah. Allah ya ba mu Malam Baba Lawan lafiya. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah madaukin sarki ya ci gaba da yi mana bayani dangane da hali da ɗabi'u irin na ɗan adam na butulci da mantawa da Allah, da kuma yana tunawa da Allah ne wani lokacin in ya shiga cikin matsi da bala'i. Allah ce wa idza massa annasa durrun, idan fari ya shafi mutane, qahtun wa shidda, da auren bahum munibina ilai, sai su kira ubangijin su suna masu fuskantar sa, munibina ilaihi ay muqbilina ilaihi biddu'a, suna fuskantar Ubangiji suna roƙonsa a lokacin sun shiga matsi, a lokacin sun shiga fari, sun shiga talauci, sun shiga buƙata, sai su nuna suna Allah ne, tunda an shiga hali na wayo Allah ne yansu. Summa idza azaqahum minhu rahma, sannan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su rahama da ni'ima khas, yalwar amfanin gona da kuma ni'ima da arziki da 'ya'ya ko da mulki da sarauta da wadata, to kaga sun samu jin daɗi kenan. Thumma idza azaqahum minhu rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai ga wani ɓangare daga cikin su suna shirka da Allah, ma'ana suna komawa ne ga Allah lokacin da suka shiga cikin matsi da wahala. Idan suka samu wadata sai su koma shirka da Allah. Kai mai sauraron karatu, kaka zama mai irin wannan ɗabi'a Mai tuna Allah kawai lokacin da ka shiga wahala, amma in Allah ya buɗa ma ka samu yalwa, a lokacin za ka yi ta faɗa da Allah, kana ta faɗa da shari'a, kana ƙin bin dokan Allah. Allah ce liyakfuru bima atainahum. Wannan khitab tahdid ake ce da shi, jan kunne ne, su kafirce, su je dai su kafirce da abin da muka ba su. Fatamatta'u, Allah ce ku je ku ji daɗi, fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san halukum fil akhirati, halinku a lahira. Kenan Allah yana nuna duk mai irin wannan ɗabi'a kuma mai irin wannan hali ya je ya ci gaba da yi, ya jira gamuwarsa da Allah. Ko ɗan adam ne ya ce ka jira ku haɗu, ka san yadda za ka ƙare da tunani dangane da bala'in da zai iya maka in kun haɗu ne. Ballantana Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya sake cewa am anzalna alaihim sultana. Na'am.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
Allah madaukin sarki ya ce am anzalna alaihim sultana. Wannan yana magana ne akan mushrikai kafirai, yana inkari ne wato gare su dangane da abin da suke yi ba da dalili na shari'a ba, babu hujja. Yace am anzalna alaihim sultana, ko mun saukar musu da hujja ne. Kalmar sultan a nan tana nufin hujja. Mun saukar musu da hujja ne, ya takallamu, hujjar da take tana musu magana bima kanu bihi yushriku, da abin da suke shirka da shi. Kalmar ya takallamu tana nufin yantiqu. Wannan istifham ne inkari, ana nufin lam yakun lahum shay'un min dhalik, ba su da wani abu makamancin wannan kwata-kwata, babu wani dalili, Allah bai ba su wani hujja ba da za su makale da shi. Ibn Abbas ya ce am anzalna alaihim sultanan, am anzalna alaihim udran wa hujjatan. Allah yana tambaya shin ya sauka muku da hujja ne ko wani uzuri na yin shirka? Imamu Qatada ya ce am anzalna alaihim sultanan, ko mun sauka musu da kitab ne, littafi ne da yake magana yana goyon bayan su dangane da abin da suke yin shirka, kuma yana umartar su ci gaba da aikata wannan shirka. Wa idza azaqana an-nas rahmatan, idan muka dandana wa mutane rahama, yawan ruwan sama rahama ne, yalwar abinci rahama ne, kuɗi a hannu rahama ne, walwala ta yau da gobe, in muka dandana musu suka ji, farihu biha, sai zamanto masu fara, wato farha batar, suna girman kai da nuna isa da alfahari saboda abin da muka sauka musu. Shi ma ɗin wata ɗabi'a ne ta ɗan adam cewa wani lokacin ya samu wadata to sai rinka alfahari, yana nuna isa, yana wulaƙanta mai ƙaramin ƙarfi, yana nuna shi ya kai, ko ma ya nuna ma wayonsa ne ya ba shi dukiyar, kamar can inda Allah ya ce wa ƙaruna inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari. Wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun. Yace idan fari shine sayyi'a, mummunan abu, da ƙarancin ruwan sama, as-sayyi'a ana nufin al-qaht wa qillatu al-matar, fari da ƙarancin ruwan sama da tsoro da bala'i, al-khawf wal bala ya sauka ga dan adam, Bima qaddamat aydihim, saboda laifuffuka da ɗan adam ɗin ke aikatawa, idahum yaqnatuna, sai gashi suna ɗauke tsammani daga rahmar Allah. Yaqnatuna yayi asuna min rahmatillah, sai gashi suna ɗauke tsammani daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan saɓanin sifar mumini kenan. Shi kullum mumini fa innahu yashkuru Allah inda ni'ma, mumini yana yi wa Allah ne godiya a lokacin da Allah ya masa ni'ima, wa yarju rabbahu inda shidda. Idan mumini ya shiga cikin kunci da matsi kuma sai ya rinka tsammanin ubangijinsa zai buɗa masa, zai kuma taimake shi. Amma shi kafiri a'a, ba haka yake ba. Sannan ayat ta nuna mana cewa duk bala'i da kaga ya samu mutane bima qaddamat aydihim ne, da abin da hannunsa ta aikata ne. Da kanmu muke gayyato bala'i, Allah kiyaye. Da kanmu muke gayyato masifa, Allah kiyaye. Da saba wa Allah, da keta dokar Allah, da cin mutuncin shari'a, da nuna cewa Allah bai isa ba, iyazu billah. Abubuwa na barna da ta'adi da muke aikatawa, shi ɗin dai muke yi, Allah yake fushi da mu, ya jefa mu cikin irin halin da muke ciki. Yau ka duba yanayi da ake ciki a ƙasar nan malam, labarin bai da daɗi ƙwarai. Duk abin da ka taɓa bai da daɗi. Ga ƙasar noma iya ganinka da daji, amma kuma ana cikin yunwa ba abinci. Ga daji a yalwace na noma, wani dajin ma a Najeriya bai da buƙatar ka zuba mai taki, faskare shi kawai za ka yi ka gyara, ka zuba amfani ka ɗebe kawai bayan an wata 3 haka 4. Amma wallahi ba isa a noman ba. An shuka mana 'yan ta'adda, an dasa mana masu kashe mu, masu cinikinmu kamar yadda ake cinikin saniya. Ƙasar mu ce amma muna gudun hijira. Kowa yana cikin firgici, yana cikin tsoro. Ga talauci da aka seto mana shi, yana nan yana ɗiban mu, ya kashe na kashewa, wanda zai rayu a cikin ya rayu a ciki. Ga kuma hanyoyin neman arziki a ƙasar uncountable, bila adadin, ba za su irgu ba, amma Allah ya toshe mana hanyar samu. Ga arziki Allah ya zuba mana a ƙasarmu, arziki na sama, arziki na ƙasa, arziki na ruwa, arziki na noma, arziki na iskar gas, arziki na rana ta sola, arziki na kasuwanci, arziki na ƙasashen da suke kusa da mu. Yawanci sun dogara da mu ne akan harkar kasuwa, amma kuma talauci yana nan yana mana kisan mummuke a cikin Najeriya. Idan ka shiga ƙauyukanmu, wani ƙauyen in ba ka buɗe ido ka duba sosai ba, sai ka ɗauka ko kiyama aka tayar aka sake dawowa. Babu rahama, babu jin daɗi. Duk wanda ka gan shi a gigice yake, a ruɗe. Kowa hankalinsa a tashe yake saboda bayi da abincin da zai ci a gida. Babban matsalar ɗan Najeriya yau bayan mugun talauci shine rashin abinci. Kuma iya bala'i ya ishe ka idan ka waye gari abin da za ka ci ma ya fi ƙarfinka. Duk make-maken da ake yi fa, nema ake a kawo abin da za a ajiye a gida a ci. Wanda wasu ƙasashe yau wanda ba su kai mu ba ko rabin mu ba su yi ba, wallahi ba su da matsala abinci, sun wuce wannan matsala ta abinci. Almajiri ma ba su da shi duk ƙasar. Wanda zai zo yana bara yana a bashi, in dai abinci ne, wallahi a'a. Akwai ƙasashen da suke nan Afirka kusa da mu ne, komun talaucinka duk dare, duk lokacin da zaka ci abinci, in kana ma sai ka ci da nama. Cin abinci da nama a wajensu ba matsala ba ne.
Ni ko ni da kai ka san matsala ne. Wani ma lissafi yake daga layya sai layya. Ko ba ka ba ne? Babu. Ga dabbobi nan sai dai su ta mana barna a gona, amma ba za mu iya ci ba. Ga ƙasar noma ba ma iya noma, ta fi ƙarfinmu. Ga ruwa a Najeriya har ambaliya yake yi ya kashe wasu, amma wai muna kukan babu abinci. Wallahi wannan jarrabawa ce, wannan masifa ce. Kuma matuƙar gwamnati ba ta yi ƙoƙari ta korin yunwa a cikin talakawanta ba, to da sauranta a wajen samun zaman lafiya. Ina so na gaya muku wani abu guda, duk ku je ku duba duk ƙasar da kuka ga ana zaman lafiya, ko da ba musulunci suke ba, to ku duba cikin sirrin samun zaman lafiyarsu akwai abinci. Duk inda ka ga talaka ya yi shiru, ba a ɗauke-ɗauke, ba a sace-sace, ba a kaza, to akwai abinci. Amma matuƙar mutum zai wayi gari bai da abin da zai ci, to ba mamaki ka ga wani ya tsallaka gidan wani, ba mamaki ka ga wani ya kama fashi da makami, ba mamaki ka ga wani ya kama ɗauke-ɗauke, ba mamaki in wani ya shiga ofishin gwamnati ya rinka sata, saboda abin da yake samu baya isansa ya ce da iyalinsa. Ƙasa ta lalace, harkokin kasuwanci sun lalace. A nan ƙasashen da suke kusa da mu, ƙasashe da suke kusa da mu, wanda in an faɗi sunan nakin ƙasashen nan mu cewa muke yi talakawa ne. Ka san ɗan Najeriya ya iya zagin maƙocinsa ya ce talakan banza. Shi ɗan Najeriya ba? Kuma talauci kuma a gindinsa ya ƙare, aka girbe shi ma har aka fara sussukarsa a tattare da shi. Wani dattijo yake gaya mini a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen nan da suke kusa da mu, ya ce ya san mutumin da attajiri ne, wallahi a kuɗin cefanen gidansa kullum da aka buga shi a kuɗin Najeriya, kullum naira miliyan 1 yake kashewa cefane. Miliyan haɗa da tattasai da tumatir da kayan abinci, nama, abin ƙalatu, kayan more rayuwa, hidindimin gida, ma'aikata da waye, miliyan guda kuɗin Najeriya. A wata ɗaya miliyan 30 kullum sai ya ajiye wannan miliyan 1, amma a kuɗin Najeriya. Wannan ƙasar in an faɗe ta sai ka yi zage-zage ma ka ce waɗannan talakawa, ai mun fi su. Haka kuke faɗa a baki kun fi su, amma sun fi ku more rayuwa. Yawanci ƙasashen nan na Afirka da suke gefe da mu muke ganin ba su isa ba, wallahi sun fi mu more rayuwa, sun fi mu jin daɗin rayuwa ta hanyoyi da dama. In tsaro ne, sun fi mu tsaro. In cin abin da suka ga dama ne a gida na abinci, wallahi sun fi mu. In yunwa ne, mun fi su yunwa. Haka ne ko ba ka ba ne? To me wani abin jin daɗi? Sai wani faɗin ƙasa da faɗin rai. Ubangiji muke roƙo gyara mana halinmu. Wanda duk Allah ya bashi wani abu ya daina alfahari. Kuma idan ka samu wadata a lokacin ya kamata ka koma ga Allah. Ba wai in ka samu wadata lokacin za ka tafi gidan giya ba. Ba in ka samu wadata a lokacin za ka yi faɗa da Allah ba. Ya kamata in ka samu wadata, to sai ka nuna wa Allah godiya. Allah ce wa idza azaqana an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idza hum yaqnatun. Idan bala'i ya same su da fari da yunwa, sai ce bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu ta aikata, sai kaga sun ɗauki tsammani ma dangane da rahamar Allah, illa man asamahu Allah wa waffaqa, sai wanda Allah ya kare shi ya kuma datar da shi. Ɗabi'ar ɗan adam, idan asaba al-insanu ar-rizq, idan asaba al-insanu ni'ma batir, ɗan adam in ya samu ni'ima sai rinka girman kai.
Yace zahaba sayyi'atu anni innahu la farihun fakhur, inji Qur'ani. Innahu la farihun fakhur. Haka halin mu yake. Saboda wasu 'yan kuɗi da aka baka, saboda wani ɗan mulki da aka baka, saboda wani kasuwanci da ka samu kake kuɗi suna juyawa, sai ka fara alfahari da nuna isa da girman kai. Kana jin cewa kai wani ne, kuma kana jin kafi wani. Amma idan asabatu shiddatun qanita, in tsanani ya same shi ya ɗauki tsammani, wa aisa, shi ma dai ɗauki tsammanin ne cewa ba zai dafa samun wani alkhairi ba bil kulliya kwata kwata. Illa alladhina sabaru wa amilus salihati, Allah ya ce banda wanda suke haƙuri suka yi aiki na ƙwarai, suka nemi lada a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda a cikin suratul Hud, suka yi haƙuri fi darra, a cikin ciwo, cikin kunci, cikin matsi, wa amilu salihati fi raha, suka aikata aiki na ƙwarai a cikin wadata, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce riwayar Muslim, hadisi na 2999, ajaban li amril mu'min ko ajaban lil mu'min la yaqdi Allahu lahu qada'an illa kana khairan lahu. Wannan riwayar Muslim kenan. In asabatu sarra'a sarra'u shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatu dharra'u sabara fa kana khairan lahu. Abun mamaki ga mumini, Allah bai taɓa yanke masa wani hukunci ba a rayuwarsa. Shi in dai mumini ne, duk abin da Allah ya masa to yana ɗaukan wannan abun alheri ne. Idan abun farin ciki da alheri ya same shi, sai wa Allah godiya, hakan shi fa alheri gare shi. Idan kuma cuta ta same shi, ya yi haƙuri, sai ya koma ga Allah, kuma shi ne fa alheri gare shi. Da haka mu miƙa al'amuranmu ga Allah, mu nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Na'am.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Haka.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am.
فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل، ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
Wama
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba cewa awalam yarau anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u. Yanzu su mutane ba su gani ba Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, wa ya qadir, yana kuma tauyewa. Ma'ana Allah shine al-mutasarrifu al-fa'ilu lidhalika bi hikmatihi wa adlihi, shine mai tasarrufi, mai aikata haka da hikimarsa da adalcinsa. Yuwassi'u ala qaumin wa yudayyiqu ala akharin. Wasu Allah ya yalwata musu, wasu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuntata musu, ya matse dukiyar. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yu'minun. Lalle a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu imani. Allah cewa yake yanzu ku ba kwa ganin irin yadda Allah ya shimfiɗa arziki da dukiya ga wasu a cikin ku? Idan ka ga wani, in aka baka labarin dukiyarsa sai ka ce, a shi ko wannan me yayi wa Allah, Allah ya bashi wannan kuɗin?
Idan ka ji talaucin da wani kuma yake fama da shi, ga yawan zuwa masallaci sallah, ga azumi Litinin Alhamis, sai ka ga kuma talaucin da ya rungume shi, sai ka ce ka shi ku wannan me yayi wa Allah, Allah ya fushi da shi haka ya bashi cikin talauci. A'a, al'amari na kuɗi da arziki da yalwa tsari ne na Allah da ganin damansa kawai. Kawai kamar rabo ne Allah ya jeho shi daga sama, wanda yake da shi ya cafka ya karɓa. Wani kuma aka jefo yana bacci a lokacin, sai bayan ya farka sai zai ce ai an yi warwaso shi, haka aka yi, ce bari mu jira namu. Allah ba yana ba da kuɗi da dukiya da mulki da sarauta ga wani ne wai wai don ya fi son sa ba. Kamar yadda kuma Allah ba yana barin wani cikin matsi da talauci da buƙata ba wai dan shi Allah ya tsane shi ba, a'a. Inda haka ne da Allah bai bar manzon Allah cikin talauci ba, da sahabbai ba su yi rayuwa ta matsi ba. An yi lokacin da sahabbai ana ba da labari wani daga cikinsu yake cewa yau waye ma a cikin mu sahabbai a wannan lokacin yake da riga guda biyu? Ai a cikin sahabbai an yi wata rayuwar da ɗaiɗaiku ne suke da riga ma guda biyu. Da yawansu wani in zai canja kaya sai dai ya ari na matarsa ya yi wanki, ya ɗan sha iska, ya makala, sannan ya fito masallaci. Duka sun yi wannan rayuwa kuma suka yi haƙuri. Allah ce fa'ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul mud'ifun ay al muflihun. Ka bawa na kusa hakkinsa na sada zumunci da da'a da biyayya, min albirri was sila. Wal miskin, miskini ka bashi hakkinsa. Menene hakkin miskini? An tatasaddaqa alai, kai mai sadaka, ka bashi sadaka. Wa ibn sabil, matafi, shi ma bashi hakkinsa. Menene hakkin matafiyi? Idan guzurinsa ya tsinke a hanyarka, a garinka, nemi abinci ka bashi, nemi masauki ka bashi, nemi abin da zai dora ya ci gaba da tafiya. Wasu ka ce Ibnu sabil ɗin nan ana nufin ad-dayf, baƙo ne. Zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Wannan shine alheri ga waɗanda suke nufin Allah. Yatlubuna thawab Allah bima ya'maluna, masu neman ladan Allah dangane da abin da suke aikatawa. Wa ulaika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu rabauta. A wannan ayar Allah ya kasa wa kowa abin da ya kamata yi. Kuma a zamantakewar mu, mu sani danginmu na kusa da mu suna da haƙƙi a kanmu na albirri wasila, sada zumunci da kyautatawa. Ɗan uwanka na jini, cikin ku ɗaya, ɗan babbanka, ɗan kawunka, ƙanin babanka, ƙanin mahaifiyarka, wanda da yake da kusanci da kai ko da jini ko da zamantakewa da makotaka, ka ba shi hakkinsa. Kakka mutu da hakkin wani, kakka ci hakkin wani a bika a kiyama ana bin ka bashi. Miskini, in an ce miskini a larabci shine allazi la shay'a lahu yunfiqu alai, wanda bai da komai da zai ciyar, shine miskin. Duk wanda ya waye gari ya buga ya buga ya ga a gida bai da komai, bai da wani abun da zai bayar, sunansa miskini. Ko kuma yana da abun amma fa abun shi ma bai zai ishe shi ba, bai zai ishe 'ya'yansa ba, shi ma loda shi a layin miskinai. Duk wanda yake da abinci a gidansa amma abincin bai zai isa ba, ku ba shi sadaka, ku ba shi zakka kawai. Idan ka ga ana bayarwa, buga layi ka je, Allah ya baka sa'a, dan sunanka mai miskini. Ko da ku kana da shi amma kuma bai zai ishe ka ba. Yanzu kaga da yawa daga cikin masu aikin albashi ai miskinai ne, ko ba ka ba ne? Wallahi dukkan mu miskinai, mu yan albashi.
Miskini wanda yana da abin da ba zai ishe shi ba. Da yawan mu irin rayuwar da muke yi, albashin da muke ɗauka bare ishe mu ba, baya isa. To yanzu kaga Allah ya ce a ba miskini hakki. Yanzu kai miskinin garin nan, waye hakkin ka yake kansa? Gwamnatin da kake aiki a ƙarƙashinta, gwamnan da yake da iko da albashinka, ko chairman local government da kake aiki a ƙarƙashinsa. A ƙara mutane albashi. Rayuwa ta yi tsada a Najeriya. Zalunci ne a bar mutane suna rayuwa da albashin da suke rayuwa bara da shekara 2, shekara 3. A yanzu a ce shi ne ma'aikacin gwamnati zai ci gaba da karɓa. Kuma kun sani a cikin ayyukanku da kwangilolinku da mu'amalolinku da kuke, kun san kuɗin baya isa. To kaga dole ne a bawa talaka ma'aikaci, a ƙara masa. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina. Wane ne miskini? Wanda yake yana da abun amma baya isansa. Ka je ka yi aiki wata guda, a zo a ɗauki 30,000 a baka, ko 25, ko da bakwai, ko 37, ko 40. Ina jin ko yalan bello za ka je ka bi layi kana siya kullum kana kawowa, ai sa cinye na wannan 40 ɗin kam. Nawa ne kwanon masara, don Allah? Nawa ne kwanon shinkafa, don Allah? Nawa ne buhun wake yau? 90,000 da wani. Nawa ne kwanon wake yau? Suga kwano ɗaya, ƙaramin kwano ba babban kwano ba, 2,500. Babban kwano da jiya shekaran jiya ake sai da shi 1,700, yau ya zama naira 5,000 da wani abu. To yaya za a yi ma'aikacin gwamnati da yake ɗaukan matsatsen albashi, ƙaramin albashi, ya yi rayuwa da walwala, ji daɗi? Kuma ya za a yi ya ji daɗin gwamnati da take mulkarsa? Shi sa yawanci za ka ga ma'aikata zagin shugabannin suke, saboda suna ganin sun ɗora su akan bala'i. Musamman gwamnatin tarayya ta ba da dama a ƙara albashin nan ga jihohi. Wasu jihohin sun makale kuɗin, sun ƙi su bayar. Yalla bai, baka bayar ba, za ka sauka, wani zai zo ya bayar. Ai ta masa addu'a, kai kuma su ta binka da tsinuwa da la'anta. In ka ce babu kuɗi, to kuma suna ganin inda ake wadaƙa da kuɗi, ake kashe kuɗin a wasu abubuwa a banza. Yanzu ɗan Najeriya idansa a buɗe yake, yana gane komai. Yana cikin waɗanda suke cikin wahala, suke cikin abin tausayi a ƙasar nan, su ne ma'aikata gwamnati a Najeriya. Akwai buƙata a ƙara musu albashi, a inganta musu rayuwa. Gwamnati ta ƙirƙiro hanyoyin samun kuɗi da kasuwanci da yadda za ta haɓaka tattalin arziki da koran talauci a cikin al'umma. Yana ɗaya daga cikin manufar samar da gwamnati a cikin al'umma. Amma ba gwamnati ta bar mutane suna wayyo Allah sun shiga uku ba. ‘Ya'yanku suna ɗiban kuɗi, maƙudan kuɗi, suna wadaƙa da su, kuna ta yawo a ƙasashe, kuna ta abin da kuka dama, kuma duk akan idon mutane ana kallo. In an yi magana ku ce ba kuɗi. Ku yi ƙoƙari ku gyara. In uridu illa al-islaha mastata'at. A kyautata wa mutane. Gwamnati, ku dubi halin da talaka yake ciki. Alal aƙalla a bashi abin da zai iya yin rabin wata yana ci kafin ya fara cin bashi. Amma wallahi ɗan albashin Najeriya, ma'aikacin gwamnatin Najeriya, wasu daga ciki ya kamata idan an zo ana ba da zakka su kafa layi kawai, don sun cancanta su ci zakka a guje, saboda abin da suke ɗauka ba zai iya magance musu komai ba. Ba za ka taɓa ganin wannan tasku da tashin hankali ba Sai lokacin da kai azumin watan Ramadana ka gama, goman ƙarshe ta shiga, uwar gida ta ce kayan ɗinkin sallah na. Daga ci kaga sun mako mu daga ci. Eh? A sosai. Ita ma tana ƙoƙarin ta nuna maka halin da take ciki ne. Babu al'amura standard. Ba za ka san abin da kake ɗauka baya isan ka ba sai a irin wannan lokaci da iyali za su sa ka a gaba. Uwar gida tana buƙatar kuɗin ɗinki, ita ma amarya tana buƙata, ta tsakiya ma tana buƙata. Suna buƙatar kuɗin takalmi, suna buƙatar kuɗin hijabi, suna buƙatar kuɗin gazal da jambaki. Yara su ma akwai nasu layin, su ma dai suna buƙata. Sai ka buga albashinka ka gani. Ka kashe wutan kai. Lokacin da buƙatu suka yi maka yawa a gida, ka duba ɗan abin da yake shigo maka a ƙarshen wata, kaga ba zai iya kashe maka kashi 1 bisa goman abin da yake kanka na larura na dole ba. A lokacin za ka san cewa kana rayuwa ne a ƙarƙashin talauci. Allah ya mana maganin talauci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka hore mana yadda za mu ɗauki nauyin iyalinmu gaba ɗaya. Allah ka tsare mana darajarmu a gaban 'ya'yanmu da matanmu, ya Allah. Ka ba mu ikon kulawa da su da taimaka musu. Talauci ko ya Allah, ka ba mu hannun ƙarfe da za mu rinƙa dukansa mu kore shi. Ya Allah, ka sa mana katangar ƙarfe tsakaninmu da talauci. Wani ya ce talauci mutum ne baƙi mai gizo da toro da tozo da annakiya. Duk wannan sifarsa ce. Mutum ne baƙi mai gizo da toro da tozo ga annakiya. Allah kare mu. Je Allah ma Allah ya mana bayani akan wani ɗabi'a daga cikin halin mutane kuma mu je.
وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Allah madaukakin sarki yana magana akan mu'amala ta mutane dangane da kuɗi da tasarrufi da shi a fassara ta farko ta ayar. Wa ma ataitum min riban, ataitum a kirar Ibn Kathir ataitum maksuran kenan, sauran kuma kamar yadda Allah ya karanta mana ataitum. Ataitum sunansa a'taitum, ataitum da a'taitum duk ɗaya ne, abin da kuka bayar na riba. Idan kuma ataitum ne a kirar Ibn Kasir maksuran kenan, zai zama ma'anarsa wa ma ji'tum min riban, abin da kuka zo ma da shi na riba. Kamar ya abin da kuka ɗauko na riba kuka bayar, ana magana da masu mu'amala da kuɗin ruwa, masu harkar bashin riba, ko ta banki ko ta gida ko ma ta noma ko ta mema. Liyarbuwa fi amwalin nas, don ya ƙaru. Duk mai riba dama yana ba da kuɗinsa ne ai dan in ya zo karɓa ya ƙaru ko. Liyarbuwa fi amwalin nasi a kira'ar ahlul Madina da Imam Yaqub litarbuwa, maimakon ai litarbu, maimakon liyarbuwa, litarbu fi amwalin nas bitta'i kenan wa dhammiha wa sukun alwayi ala al-khitab. Liturbu antum wa tasiru zawi ziyada. Liturbu ana nufin don ku samu riba, ku samu riba kai. Kun bayar ne da naira 50,000, mutane sun karɓa, in an zo biyan ku a biya ku da 52,000 ko da uku ko da biyar. Liturbu antum wa tasiru zawi ziyadatin min amwali nas, ku samu ƙari shine liyarbu fi amwalin nas. A ƙira'ar ahlul Madina da Yaqub liturbu, ma'ana ku samu ƙari. Wasu kuma suka karanta biliya wa fatiha da nasbil waw, fala yarbu inda Allah, to ba zai ƙaru ba wajen Allah. Fi amwalin nasi, karɓan dukiyar mutane da kuke yi ta hanyar haram, ta hanyar ba da kuɗin ruwa, kamar ƙwace ne a wajen Allah, ba zai ƙaru ba sai dai ƙarin azaba. Malamai sun yi saɓani dangane da ma'anar wannan aya, da Imamu Mujahid da Sa'id bin Jubair da Imamu Tawus da Imamu Qatada da Imamu Dhahak da yawa daga cikin malaman tafsiri sun yi wata fassara ba wannan ba. Waɗannan malaman duk da na gaya mana cewa suke abin da aya take nufi wa ma atitu min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, suka ce abin da ake nufi shine mutum ne zai ba wa ɗan uwansa kyauta da niyyar ya ba da kyautan nan in ɗan uwansa ya tashi biya ya biya shi ninki. Ka je ka kai wa wani kyautar yadin 5,000, kana neman ya turo maka na 55,000. Daman kai asali ba don Allah kai ba, kawai kana yi ne don a biya ka a duniya. In ba ku gane ba, kamar yanzu ka je ka kai wa sarkin garinku kyautar zabi guda uku da kwai guda 40, ka tsuguna kai gaisuwa ka tafi. Sarki guda ka bashi zabi uku da kwai guda 40? A'a, ka kai masa ne saboda in wata harka ta taso ko za a nemi wani abu a wajensa, a tuna da kai a samu ninkin abin da mai ka bayar. Talaka yana yin wayo, ya yi wa wani babban mutum kyautar wani abu da niyyar yana son in an zo shi a bashi babban kyauta. Ka saita wani babban mutum mai daraja sai ka samu ɗan turarenka na 2,000, Mutumin da yake sa turaren naira miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, miliyan kaza turare. Ai wannan kaɗan ne. Wani ya ce sun je kasuwa da wani sayayya, turare kawai a yar jaka guda ɗaya. Ya sai turare ya fi na miliyan 50. Turare kawai a shekarar. Ya samu wani babban mutum sai ya ɗan miƙa wace yana kai daga ɗan turare na kawo. Yanzu wannan turaren dan Allah ya bashi? Ya bashi ne saboda me? Ya bashi kuɗin da watakila zai kamfanin turare. Ko ya bashi wani kuɗin da zai ci abinci na shekara guda. To, a nan gurin abin da nake so ku gane, asalin kyautar dama ita wannan ba dan Allah aka yi ta ba ko? Haka ne ko ba ka ba ne? To me hukuncinta? Ya halatta. Ya halatta. An gane? Ya halatta ka ba wani abu ka ce ka ba shi ne kana jiran ya ɗan ɗosana maka abin da ya fi haka. Malamai suka ce fa hadha ja'izun halal, kamar da Imam Baghawi ya kawo cikin tafsirinsa. To amma ya halatta, amma fa ba lada, saboda daman ba dan Allah kai ba. Ya isa. Ba dan Allah kai ba. Kuma daman jama'a, abin da ake neman lahira da shi ana yin sa don Allah, ko ɗan adam ya baka lada ko bai baka lada ba, daman kai shi don Allah kai. Amma abin da ake yin sa don duniya, to a biya ka kawai, tunda kai daman baka yi tsammanin Allah baka lada ba, kuma ba haramun ba ne. Yanzu misalin tela ne ka je ka kai masa ɗinki, ya sha wahala ya maka ɗinki mai tsada, bayan ya gama ka karɓa ka juya, sai ka ce za a maka addu'a Allah ya baka lada. Sai tela ya ce a'a. Sai tela ya ce a'a, ni ba na buƙata, ka ban kuɗi na kawai. Wallahi bai laifi ba, saboda ai daman ba dan Allah ya ba, dan me yayi? Dan kuɗi yayi. Yanzu ɗinki, mutum ya buɗe shago yana ɗinki ana biyan sa, wannan aikin na neman lada ne? Na neman ladan lahira ne? Ya kuka yi shiru ne kuka bani kam? Na neman kuɗi ne ko? To wai sai ka zo ka yi abu don a biya ka, wai wani sai ya ce wai to kai ba za ka bar wa Allah ba? Kai ba za ka bari a kiyama a biya ka ba? Kai ba za ka bari Allah ya baka lada ba? A'a, ai daman ba kayi ne don Allah ya baka lada ba. Kenan akwai aikin da ake yin sa ba don Allah ba kuma ya halatta, ko ba ka ba ne? Kar wani ya zo ya kafe ka da wani ustazanci da wani abu kaza sauran, kawai ya zo ya sai kayanka ya baka faɗuwa da karaya. In kai magana ya ja maka aya da hadisi, ku ba ku tsoron Allah, ku al'amarin ku ba Allah a ciki, ku ba za ku kai, baka tuna Allah ne, baka neman albarka. A'a, yalla bai, ai wannan abun siyowa ne da kuɗi na na kasa, ni ba ina yi ne dan Allah bani lada ba, ina da abin da Allah zai bani lada na daban, amma wannan kuɗi na ne, ka biya ni kuɗi na kawai. Ina fatan kuna fahimta na, kuna ganewa ko? To Allah ya ganar da mu. Malamai a nan suka ce duk wanda ya ɗauki wani abu kamar wani babban mutum kake so ka saito shi, sai ka samu matarsa sai ka ɗan mata ihsani, ashe wata kwangila kake nema ko wani alheri kake nema a wajensa. To dama wannan ihsanin da kai daman kayi ne dan Allah baka lada? A wani abu kake hari na duniya, ba laifi ba ne in kai. Suka ce fa hadha ja'irun halalan walakinahu la yusabu yawm al-qiyamah. Ranar kiyama Allah bai zai ba da lada ba, la yusabu alaihi yawm al-qiyamah. To shine ma'anar fala yarbu inda Allah wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas. Kenan abin da kuka bayar Don ku samu ƙarinsa a cikin dukiyar mutane. Wannan fassara ta biyu kenan. Ku riƙe fassarar farko da na yi ko? Can muna magana kan riba, wannan kuma ana magana kan mu'amala. To in dai a wajen Allah ne babu lada. Ina fata ana fahimta. To amma wannan hukuncin ya shafe ni ni da kai ne kadai, amma in manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, shi kuma haramun ne a kansa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya haramta masa irin wannan kyauta, saboda Allah ya ce da shi wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir. Wala tamnun tastaksir ay la tu'ti wa tatlub akthar mimma a'taita. Ya Muhammadu, kada ka bayar da wani abu kuma ya zama kana jiran a baka sama da abin da ka bayar. Kai a karan kanka kakkai. To kenan kaga abin da mata suke yi na kaiwa barka, idan mace ‘yar uwarta ta haihu ta ɗauki atamfa ta kai ko wacce ta kai 500, tana nufin ita ma idan ta zo haihuwa a biya ta ko a ninka mata, ko ba haka ba ne? To daman ai ba dan Allah ta yi ba. To tunda ba dan Allah ta yi ba, a biya ta abin da ta bayar ko a ninka mata ko a biya ta, amma fa a lahira ba ta da lada. Yaushe ne ne zai zama haram? Saboda wasu malaman suna ba da haramci akan wani abin da mata suke, ta je ta ba da ɗan kwali tana jiran zani, ko ta ba da zani tana jiran a kawo mata wani zanin ko kuma ninki. Har rubutawa suke mata, duk matar da ta kai wa 'yar uwarta barka, ta kai mata atamfa ko ta kai mata ɗan kunne ko ta kai mata kaza, in sun dawo fa rubutawa suke. Saboda tana duba da cikinta ya zo, tana duba ta jira dawa dawa ita kuma ta kaiwa. Har ma cewa ake duk matar da take so a kawo mata kayan barka a tara mata da yawa, to ita ma ta bayar. To waɗanda suke haramtawa sun ɗauka cewa matan don Allah suke yi. A'a, in dai kyautar don Allah ne, ai ba zai yi ka ba wa mutum kyauta kuma ka yi don Allah kuma ka ce sai ya biya ka ba. Ai Allah ne mai biya. To amma tun da ba don Allah ba ne, don abu ne na duniya, na neman duniya, wannan babu laifi. Wa ma atitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Ina fatan kuna fahimta. To amma akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama haramun ne. Imam an-Nakhai ya ce huwa ar-rajulu yu'ti sadiqahu aw qaribahu liyaksura maluhu wa la yuridu bihi wajha Allah. Abinda ake nufin wa ma atitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, ya ce abin da ake nufi shine mutum ya ba da abokinsa wani abu na kuɗi ko ya bashi wani abu, shi fa asali ba wai Allah yake nufi ba, kawai ya bashi ne dan ya samu karuwa kawai. Wani na kyautata ma ne, ni ma saboda nan gaba ka kyautata mun sama da yadda na yi maka. Ina fata ana fahimta. Wasu malaman suka fassara irin su Imamu Shabi, wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Fassara Imamu Shabi ya ce huwa rajulu yaltaziqu birrajuli, yaltaziqu birrajul fa yakhdumuhu wa yusafir ma'ahu. Mutum ya makale wa dan uwansa mutum, yayi tafiya da shi, yayi mai hidima. Ina fata ana fahimta. Ya zuba dukiyarsa dan ya taimake shi, yana neman taimakonsa, la liwajhillah, ba dan Allah ba ne, to fala yarbu inda Allah, babu wani lada a wajen Allah, daman ba dan Allah kai ba, li'annahu lam yurid bihi wajha Allah. Wannan daidai yake da abin da 'yan siyasa suke yi, cewa idan wani yana neman gwamna, wani ya kashe mai naira miliyan 100, wani yana neman sanata, wani ya kashe masa miliyan kaza, wani yana neman kaza. Idan an so za a iya dora wannan abun nan fassara, daman na baka ne don neman duniya, na baka na taimaka ma, kai ma idan ka samu, idan na zo wani alheri ya zo ka tuna da ni, ni ma ka yi min ƙoƙarin ka mini. Imamu Sha'abi ya ce fa yakhdimuhu wa yusafir ma'ahu fa yaj'al lahu ribha malihi iltimasa aunihi. Ya zuba masa dukiyarsa saboda kana jiran in an ci gwamnatin kai ma a baka a taimaka maka. Wannan bai da lada a wajen Allah, saboda daman ba dan Allah ya yi ba. Da haka aina yake neman ladansa? A duniya. Idan an ci gwamnatin an biya ka, ka huta. Idan ba a biya ka ba, Shikenan, daman kamar caca ce. Ina fatan kuna fahimta. Da haka idan kaga wani yana neman wani abu na abin alheri, kaga za ka ɗan makale masa, ka ɗan bi shi haka, ko da raka shi kake baka da kuɗi, a rinka ɗan yi da kai dai haka, kana yawan buga waya kana cewa yalla ba muna tare da kowa yi, kana neman an samu a maka yayyafi, to wannan ba laifi. Wannan kuma ba shine ake nufin in ka zo zaɓe ka ƙi zaɓen mutum, ka zaɓe shi don abin da zai baka ba, ba shi ake nufi ba. Kar wani ya cakuɗa karatun, ba irin wancan ba. Kun fahimci wannan? Wa ma ataitum min zakatin, to sai kuma abin da kuka bayar min zakatin, min sadaqatin kenan, turiduna wajha Allah, wanda kuna nufin Allah, kuna nufin kun yi don Allah. Daman duk wanda ya ba da sadaka ba don Allah yake nufi ba, wanda ya ba da zakka ma ai don Allah yake nufi. Fa ulaika humul mudhifun, to waɗannan su ne wanda Allah zai ninka musu ladan su, yudha'afu lahum thawabu, Allah zai ninninka musu lada. Fa yu'tawna bil hasanati ashra amsalha, kyakkyawan aikin da suka yi sai a ba su ninki ninki 10. Dan haka kenan duk abin da kai dan Allah shine zaka samu lada a wajen Allah. Wanda kuma kai ba dan Allah ba, iya ladanka na duniya ne kawai. Allah muke roƙo ya ba mu ikon yin aiki dan shi. Idan kuma mun yi dan duniyar, to Allah ya sa mu samu sakayyar a duniyar. Allah ya taimake mu, ya sa mu cika da imani. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah gobe za mu tashi aya ta 40, kuma za mu yi ƙoƙari na ga mun kammala surar nan. Za mu iya kammala ta gobe? Kai, tana da yawa. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa muna da rabo. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Muna addu'a wa Baffa Ibrahim Eskimo, kaga duba ya rasu, Allah ya ɗauki ransa, ina jin bai fi wata a kabari ba. Duba yadda Allah ya masa sakayya, ga ɗansa ya zo yana jan Alƙur'ani. Yanzu haka yana kwance a cikin kabari, Allah yana kai masa lada. Wannan yana nuna wani abu, yana nuna muhimmancin uba ya gina ɗansa akan ilimin addini. Zai zama maka sadaka jariya. Yana kwance a kabari, yaron nan yana karatu, Allah yana kai masa lada. Muna fatan Allah ya fi mahaifinka, Allah kuma ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma. Wassalamu alaikum.